Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne kuma a gurguje zamu dan yi muku bayani akan dan wani abu wanda yana da matukar muhimmanci, kuma wannan abun yana dan uzurawa wasu ko yana takura musu ko kuma yana dakatar da su yayin da suke so su yi wani abu. Wannan abu kuma ba komai bane face log out da ake yi a cikin YouTube Studio. Zaka ga wani idan ya zo YouTube Studio yana so ya canjin na Gmail ɗinsa, zaka ga sai ya log out bai sani ba ko kuma a rashin sani, kasancewar YouTube Studio yana da wannan sammatsin. Amma kuma finally idan yayi wannan log out din, sai kaga ya zo ya rasa yadda zai ya mayar da Gmail din, saboda akwai wasu tsare-tsare da kamfanin YouTube suke yi waɗanda suke dan wahalar da mutane a cikin studio, wanda idan baka san su ba za ka yi ta shan wahala ka rasa yadda za ka yi. To a wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ku yi amfani da ita cikin sauki domin gyara wannan matsala. Hanya mai sauki kuma ita ce, misali kamar ka zo kan wannan YouTube Studio, kan wannan logo din naka na channel ɗinka, sai ka clicking. To idan ka zo ka za ka clicking a wannan gurin da aka rubuta switch up ko kuma switch account, kawai sai ka manta ko kuma a rashin sani sai ka clicking a wannan gurin da aka rubuta sign out, wanda daga nan kuma za su cire maka Gmail din, sai su watso maka duka Gmail din da suke kan channel ɗinka. To mutum idan ya ga wannan sai ya tunanin cewar ai an riga da an yi sign out ne daga kan channel ɗinsa. Saboda haka idan ya zo ya clicking, ba za su bar shi ya koma ko kuma ya ci gaba da amfani da Gmail ɗinsa ba, saboda sun riga da sun sa ya yi sign out. Sai ya zo, misali kamar yadda kuke gani, bari su nuno, bari mu yi sign out ɗin ku gani. Misali kamar yadda kuke gani, idan ka riga da kai sign out, YouTube ba za su taɓa barin ka ka shiga cikin account ɗinka ba. Ko da ka zo ka kawai za su ki, ko da ka yi clicking a wannan switch account ɗin, ba za su buɗe maka ba. Sannan kuma duk abin da za ka yi ba za su bari kai ba, sai dai ka je ka yi wannan sign out ɗin. Idan kai sign out, sai su nuno maka a cikin account ɗinka, su ce ka mai da account ɗin da kake so ka mayar a ciki. To wani kawai idan ya zo suka watso masa waɗannan account ɗin, sai ya ce zai clicking akan account ɗin da yake so ya mayar akan shi wannan YouTube Studio ɗin, wanda kuma idan ya yi clicking kamar yadda kuke gani, idan kai clicking ɗin ba za su mai da kai cikin YouTube Studio ba, sai dai su kawo ka gurin da za ka yi remove na Gmail daga kan channel ɗinka. To kuma kai ba wannan kake bukata ba, sai ka rasa yadda za ka yi ka mai da account ɗin. Wani ma za ka ga sai dai je gaba ɗaya fita daga cikin Chrome ɗin tasa, ya je shi dai ya taka maka mai rasa yadda zai iya dawo da wannan account ɗin. Wani ma sai dai je clear data, wanda kuma idan kai clear data za ka rubuta duka wasu abubuwan ka da kake. Saboda haka hanya mai sauki da zaka bi shine zaka zo nan ƙasa inda aka rubuta sign out, sai kai clicking. Inda kana yin clicking na wannan sign out ɗin kamar yadda kake gani, zaka ga kamfanin YouTube gaba ɗaya sun hana ka duka wata dama da zaka yi amfani da YouTube Studio ɗinka har sai ka je ka yi adding na account ɗinka. Ka ko da ka shigo ma zai zama na cewa babu wannan account ɗin. To abu mai sauki da zaka yi shine zaka zo ka yi refresh. Bayan ka yi refresh, ga nan kamar yadda kake gani ya buɗe, ya nuno maka wannan sign ɗin. To idan ka shigo, misali zaka ga sun watso maka account ɗinka, gashi nan kawai kai tsaye. Sai ka zo ka zaɓa account. Idan ma ba shi bane, sai ka zo ka zaɓi wanda kake so ka zaɓa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, a cikin waɗannan zaka zaɓa account ɗin da kake so ka zaɓa, kawai sai ka yi clicking a kansa. Bayan ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka saka, kawai zaka ga sun watso maka kamar haka. Sai ka danna wannan gurin da aka rubuta continue, wanda daga wannan lokaci kuma shikenan zai je ya searching, sannan zai dawo da kai cikin YouTube Studio ɗinka. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani ya riga da ya dawo da kai cikin YouTube Studio ɗinka, wanda shikenan gashi nan account ɗin da kake so ka sauya ya hau, ko kuma account ɗinka da kake so ka dawo da shi ya dawo zuwa YouTube Studio ɗinka. Sai ka zo ka yi duka abin da za ka yi. To wannan shine dai abin da zamu nuna muku, saboda yana dan wahalar da wasu. Wasu idan suka zo ma sai dai su haƙura ko su je su yi clear data na shi a manhajar Chrome ɗin, wanda hakan zai sa wasu abubuwa da yawa da suka yi a ciki ya ruguje. Saboda haka muka ga ya kamata mu yi muku wannan video, duk da dai ba kowa ne zai ga muhimmancin sa ko kuma zai ga yana da amfani ba, amma wasu zai musu amfani, saboda akwai mutane da yawa waɗanda ba sa iya yin abin kamar yadda muka yi ɗinnan ko kuma kamar yadda muka nuna a cikin wannan video. Saboda haka mu duk kankantar abin da yana da muhimmanci ko kuma an taɓa mana tambaya a kansa, to za mu yi video a kansa. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa sosai wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon bidiyo. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.